Kowane annabi Allah yana bashi abin da a zamanin yake tashi, a cikin mutanen ke yin tashi, sai a ba wa annabi mu'ujiza don ya kalubalanci wannan abin da ake cin kasuwa da shi. Ga Annabi Isa, lokacin Annabi Isa babu abin da ake da ƙwarewa da burgewa kai harkar magunguna da likitanci. Shi yasa Annabi Isa Allah ya ce cewa ubrul akmaha wal abrasa bi idhnillah, ay uhil mauta bi idhnillah. Ina warkar da kuturu da makaho, kai ƙarshe ma ina raya matacce amma da izinin Allah. Annabi Musa da yake a zamanin sa babu wanda suke cin kasuwa irin matsafa, sai Allah ya bashi sanda da hannu tis'a ayat, aka ba su ayoyi guda 9 wanda suka gagari bokaye warware su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake mutane sun kware a babun magana, iyawa ce, ba wai kawai ka buɗe baki ba ne ka bi ba, maganan ma iyawa ne. Shi yasa Bahaushe ce magana jari ce. Wani yanzu zai zauna ya maka bayani awa ɗaya, duk abin da yake faɗa baka gane ba. Idan wani ya san maganar da shi wanda yake ta babatu a kai, a minti 2 sai fahimtar da kai. Sai ka ce wallahi mun zauna yana ta wahalar da ni, ashe dama saƙon kaza ne. Sai a ce ma eh, sai ce to fatiya na gane. Mun yi zama da wani kamar sati 2 da ya wuce, meeting ne aka kira mu, aka ce wane yi bayani, ya kai minti 30 yana magana, wallahi ba wanda ya gane me yake faɗa, ba wanda ya gane. In nace ba, ina nufin ba wani ya dan ba wanda ya gane me yake faɗa. Eh, kun gane? To yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin mutanen da suke da alfahari da fasahar iya magana, sai aka ba shi Qur'ani, aka ce alif lam mim. Suka ce to shi kuma wannan fa a larabcin ba mu taɓa jin wani alif lam mim ba. Suna faɗa da wannan sai aka ce alif lam ra, suka ce to fa aiki ya ƙara ƙaruwa, alif lam mim an sa ra'un. Aka ce alif lam mim sad, suka ce to an ƙara harafi, ya kamata mu gane karatu, amma kuma ya mun ƙara shiga duhu. Can aka ce musu to sad, aka ce nun, aka ce kaf, eh ga kaf haya ba si mim, alif lam mim ra. To in ku kun yi magana ku yi irin wannan. Shi yasa Allah da ya kalubalance ce su kawo Qur'anin ɗin gurgungun sun isa. Sai aka ce to kawo aya guda 10, bi ashri ayati, ku kawo aya guda 10. Allah ya ce kai da mutane da aljamma walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ni ma taron dangi mu zo mu yi consensus, aljanu su bayyana muna ganin su, a zo a yi rubuce rubuce, a haɗe da Larabawan da ƙwararrun da kowa, a yi taron dangi. Allah ya ce wallahi la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya ba. Inda maganar wani ce ba ta Allah ba, zaka samu duk abin da aka rubuta zaka san ana modernizing din shi, ana updating, ana updating, right? Shi Qur'ani kullum shi ke updating din duniya, ba wai wayewa ke updating ɗinsa ba. In wani abu ya zo sabo, ana magana akan wani abu ya faru sabo, sai ka ce ayya, ashe tun da ƙauyanci ake. Qur'ani ya riga ya faɗa, ilimin mu ne sai yanzu ya kawo. Wallahi Qur'ani ya riga ya faɗa. Kai, a da ƙauyanci muke yi ba. Eh, yanzu ne ashe ake ƙauyancin. Qur'ani a da an gama birnancin tun shekara 1145 da ya wuce. In dai inventions da kuma samun abubuwa sabbi shine wayewar, to ka ce a da ne aka yi wayewar, yanzu ne ake ƙauyanci. Ne yanzu ne ba sai da an sani. Allah ya sa mun gane.